الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, wato tsarkakakken sarki, abin bauta na gaskiya, mahalicin kowa kuma mallakin kowa da komai, mai sarrafa dukkan halittu ga iya abin da ya zaɓa, sannan kuma wanda yake da kyawawan sunaye da wato siffofi maɗaukaka, abin bauta a sama, abin bauta a ƙasa, abin bautan na farko, abin bautan na ƙarshe, da ya kawo mu wannan lokaci domin ci gaba da wannan zama don yin karatu a cikin wannan littafin na Adda'u Waddawa daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah shine abin roƙo, shine abin a nemi taimakon shi da agaji, a kuma nemi ya tsare. Allah, muna roƙon ka taimake mu, ka agaza mana, ka kuma tsare mu. Allah, ka tabbatar mana da alkhairi, irin kariya da kake managartattun bayi. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu ciki. Ya Allah, muna roƙonka ka yi albarka a rayuwarmu. Allah, ka sa mu dace a wannan rayuwa da rayuwar da take bayan wannan. Yan wa musulmi, a za mu tashi cikin faslun, rabewa, madkhalul lafzat, wato mashiga na abubuwan da ake furtawa, abinda bawa zai furta. Ya kamata kai nazari akan abin da duk zaka faɗi. Ya ce wa amman lafzat, amma abubuwan da za a furta, fa hafizaha, ya tsare su, bi Allah yukhrija lafzahu da'i'atan, cewa shi mutumin kirki kai ya sake ya fitar da lafazinsa, abinda zai furta ya zama tozartacce. Balla ya takallamu, a'aha, kada ya yi magana, illa fi ma yarju fihi ribha, sai dai abin da yake kaunan samun riba ciki, wa ziyadata fi dinihi, abinda kuma yake kaunan samun daɗuwa a cikin addinin shi, samun ƙaruwa cikin addini. Fa idza arada an yatakallama bil kalima, idan yayi nufin zai yi magana, ma'ana zai furta wata kalma, nazara, sai ya duba, hal fiha ribhun aw fa'idatun am la, wannan zance da zan yi akwai riba, akwai amfani ko a'a? Fa in lam yakun fiha ribhun, in dai babu riba cikin zancen da zai yi, amsaka anha, sai ya kame ya bar wannan magana. Wa in kana fiha ribhun, in kuma akwai riba na maganar da zai faɗi, nazara, shi ma sai ya yayi nazari, ya duba, ya lura. Hal tafutuhu biha kalimatun ya arbahu minha? To idan ya tsaya furta wannan zancen, akwai wata kalma da tafi wannan riba, wacce inda zai kau da kai kan wannan, waccan tafi riba, to fala yudayyi'uha bi hadhihi, kakka saki ka bar wacce ta riba, ka tozartar da ita kidan ta yin amfani da ita wannan. Wa idza aradta, idan kayi nufin an tastadilla ala ma fil qulubi, ka kafa hujja akan abin da ke cikin zukata, fastadilla alaihi bi harakatin lisan, To ka kafa hujja da motsin harshe. Fa innahu yutli'uka ala ma fil qalbi, sha'a sahibu am aba. Wato harshe zai tsinkayar da kai, zai nuna maka abin da ke cikin zuciya, mai harshen ya so ko ya ƙi. Qala Yahya ibn Mu'adh, wannan malami ya ce, al-qulubu kal qudur, zukata kaman tukwane ne, taghli bima fiha, in sun tashi tafasa suna tafasa ne da abin da ke cikinsu. Wa alsinatuha magharifuha, kuma harsansu su ne wato abin kamfatarsu. Fanzur ila rajul, to ka duba mutum, hina ya takallamu, lokacin da yake magana, fa inna lisanahu, lalle harshen shi, yaghtarifu laka mimma fi qalbi, harshen shi ne ke kamfato maka abin da ke cikin zuciya. Duk sanda mutum ke magana, to abin da ke cikin zuciyar shi ne yake fito da shi. Hulun, mai zaki, au hamidun, ko mai ɗaci, azbun, mai daɗi, wa ujajun, da mai zartsi, wa ghairu zalika, da wani haka. Wa yubayyinu laka ta'ama qalbihi, kuma a nan ne yake maka bayanin ɗanɗanon zuciyar shi. Me ke maka bayanin ɗanɗanon zuciyar shi ne iqtirafu lisanihi, wato abin da harshen shi ke kamfata. Ai kama tat'amu bi lisanika ta'ama ma fil qudur, kamar yadda ta'ama ma fil qudur, kamar yadda kake ɗanɗanan ɗanɗanan abin da ke cikin tukwane da harshenka, min at-ta'ami, na abinci, fa tudrikul ilma, kake riskan ilimi, bi haqiqatihi, da haƙiƙaninsa. Kadhalika, awa haka, tad'amu ma fi qalbi rajul, kake iya ɗanɗanan abin da ke cikin zuciyar mutum, min lisanihi, daga harshen shi, fata zuqa ma fi qalbi, sai ka iya ɗanɗana abin da ke cikin zuciyar shi, min lisanihi, daga harshen shi, kama ta zuqu, kamar yadda kake ɗanɗana ma fil qidri, abin da ke cikin tukunya, bi lisanika, da harshen ka, haka iya ganewa, ka iya kuma tantancewa da bambancewa. Wa fi hadithi Anas al-marfu'a, ya zo cikin hadisin Anas wanda aka kai shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la yastaqimu imanu abdin, imanin bawa baya tsayuwa, hatta yastaqima qalbuhu, sai zuciyar shi ta tsayu. Wala yastaqimu qalbuhu, zuciyar bawa ba ta tsayuwa, hatta yastaqima lisanuhu, har sai harshen shi ya tsayu. Wannan zance ne ingantacce. Wasu ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yudkhilu an-nas an-nar, menene mafi yawan abun da ke shigar da mutane wuta? Faqala, sai ce alfamu, baki, wal farju, da kuma wato kafa ta al'auran namiji ko kafa ta al'auran mace. Ma'ana wa'annan kafan guda biyu, kafar baki da kuma kafa ta al'aura, su suke shigar da mutane wuta. Wannan hadisi ya tabbata. Wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Al-Imam at-Tirmidhi ce wannan hadisi ya tabbata. Wa qad sa'ala Mu'adh an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam 'an al-'amali yudkhiluhu al-jannata wa yub'iduhu min an-nar. Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara mishi yadda, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da aiki da yake shigar da bawa aljanna, yake kuma nisanta bawa daga wuta. Fa akhbarahu sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya bashi labari, bi ra'sihi, da ragamar hakan, wa umudihi, da ginshikin shi, wa zirwati sanamihi, da tsoruruwan tozan hakan.
Faƙala, sai manzon Allah ya ce mishi, ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi, bana baka labarin mallakan dukkan haka ba baki ɗaya? Faƙala lahu bala ya nabi Allah, ya ce ina da buƙata haka ya annabin Allah. Fa akhadha bi lisani nafsihi, sai manzon Allah ya riƙe harshensa. Faƙala, sai ya ce mishi, kuffa alaika hada, ka kiyaye wannan, kiyaye wannan harshe, ka kiyaye shi. Faƙala, shi kuma sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah. Ma'ana sai ka tobara, za ku ji ka tobarar da ya yi shi Mu'adhu dan Jabal. Ya ce, wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi, yanzu kama mu za a yi ta sanadiyar abin da muke magana kai, yanzu maganar da muke za a kama mu kanta. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sakilatka ummuka ya Mu'az, mahaifiyarka tewabunka ya kai Mu'az. Mun gane ko? Mahaifiyarka tewabunka ya kai Mu'az. Kaga wannan ya nuna mana maganar da ya faɗa ka tobara ce. To sai manzon Allah ya mai maganar da wato ta zama karantarwa a gare shi cewa wannan kuwa ai bai kamata ka yi wannan tambayan ba ma. Mun gane ko? Bai kamata ka yi wannan tambayan ba. Ga abin da zai tabbatar man da haka. Ya ce, wa hal yakubbu an-nasu ala wujuhihim fi nar, shin har akwai abin da ke kisfe mutane, mana ke durmuje fuskokin mutane cikin wuta? Aw qala ala manakhirihim, koko yake cewa akan tozan hancinsu, illa hasaidu alsinatihim, sai girbe girban harshensu, sai abin da harsansu suka girba. Mun gane ko? Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Al-Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ya tabbata. Haka ne kuma wannan hadisi ya tabbata. Wa min al-ajab, yana daga cikin abun ban mamaki, anna al-insanu yuhawwinu alayhi at-tahaffuz wal ihtiraz min akli al-haram wa zulmi wa zina wa sariqa wa shurb al-khamr. Yace wa min al-ajab, yana daga cikin abun ban mamaki, anna al-insan, lalle shi mutum, yahunu alaihi ko yuhawwinu alaihi at-tahaffuz, yana wulaƙanta tsarewa, wal ihtiraz, da takatsantsan, min aklil haram, daga cin haram, ko damuwa bai kaga mutum na cin haram, wa zulm, da zalunci, a zalunci bayan Allah a dora musu wahala, wa zina, da kuma zina, wa sariqa, da sata, hatta tara rajula, haka ga mutum, a shurbil khamri, da shan giya. Ci abin ban mamaki ne ya zamanto cewa mutum ma ko damuwa bai yi. Gane ko? Ha akwai wata Hausa ma da ake ga mazinata suke, wai in baka da dawa ka auna. Abin da suke nufi wai idan baka da mata, wai kawai shikenan ka tafi wurin 'yan kasuwa ku yi alaka ta fasikanci da ita. Kaga kuma suna dariya na irin wannan abin, ba su ɗauke shi komai ba. Wannan abin ban mamaki ne, abin mamaki ne a dinga yin irin wannan maganar. Wa minan nazar muharram, kuma yana daga cikin abin ban mamaki kaga mutum ne zai tsaya da kanshi yana kallon haram, ya sa idan shi yana kallon haram, yana neman ma inda haram din yake kalla, yana neman inda haram yake ya tashi ya tafi can. Wa ghairi zalika, da wannan haka, ya ce wannan da abin ban mamaki ne. Wa yas'ubu alaihi tahaffuz min harakati lisanihi, kuma motsin harshen shi yana mai wahalar tsarewa. Hatta tara rajula, haka ga mutum, yusharu ilaihi biddini, ana nuna shi cewa mai addini ne shi, wa zuhudi, da gudun duniya, wal ibada, da kuma bautar Allah, wa huwa yatakallamu bil kalima, amma yana faɗan zance, min sakhtillahi, na abin da ke fusata Allah, la yulqi laha balan, ko damuwa ko in kula bai yi. Yunzilu bil kalimati wahida, ko kuma yanzilu bil kalimati wahida, Yana sauke kalma ɗaya, ab'ada, mafi nisa, mimma bainal mashriqi wal maghribi, abin da ke tsakanin gabas da yamma. Wa kam tara min rajulin, so da yawa zaka ga mutum, mutawarri'in, mai tsantseni, anil fawahish, daga alfasha, wurin wato nisanta kanshi daga alfasha, ayyuka masu muni a addini, man irin zina, luwaɗi, ayyuka na ƙazanta da ayyuka na ƙeta, yana nisanta kanshi, yana takatsantsan. Wa zulmi, da zalunci. Wa lisanuhu, amma harshen shi, yafri fi a'radil ahya'i wal amwat, harshen shi ya feƙe, harshen ya yi zurfafa wajen wato faɗawa mutuncin waɗanda ke raye da kuma faɗawa mutuncin matattu. Gara masu rai ka nemi yafiya, to matattu ko su ya za ka yi? Wala yubali ma yaqul, kuma abin nan da yake faɗi ko damuwa ma bai yi. Mun fahimta ko? Wa idza aradta an ta'rifa dhalik, idan kana son ka san haka, fanzur ila ma rawahu Muslim fi sahihi, ka kalli abin da al-Imam Muslim ya ruwaita a cikin littafin shi al-Musnad as-sahih, min hadisi Jundub ibn Junada, ma'ana min hadisi Jundub ibn Abdullah, daga hadisin Jundub dan Abdullah, ya ce ba Jundub ibn Junada ba ne ba, wannan Jundub ibn Abdullah, hadisin wannan bawan Allah da ake ce mishi Jundub. Qala, yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala rajulun, wani mutum ya ce, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, na rantse da Allah, Allah ba zai yafe ma wani ba. Faqala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, man zalladhi ya ta'alla alayya, waye yake rantsuwa akan abin da zan yi? Ai ya kaga yana da sani kenan, anni la aghfiru li fulanin, cewa ba zan yafe wani ba. Fa inni qad ghafartu lahu, tuna yafe mishi. Wa ahbattu amalaka, kai kuma aikin ka din na bata shi. Wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim. Fa hadha al-abdu alladhi qad abada Allah ma sha an ya'buda, wannan bawan Allah ne da ya bauta wa Allah iyayen da Allah ya so ya mai wannan bautan. Ahbatat hadhihi al-kalimatu al-wahidatu amalahu kullah, wannan kalma guda ɗaya ta bata aikin shi baki ɗaya. To kaga hatsarin kenan, shi yasa sai ka kiyaye, sai a nisanci irin haka. Wa fi hadisi Abi Hurairah nahwa dhalik, a cikin hadisin Abu Huraira zakara nahwa dhalika, ya ambaci irin haka. Thumma qala Abu Huraira, sannan Abu Huraira yake cewa, takallama bi kalimatin, yayi wata magana. A ma'ana shi wancan mutumin takallama bi kalimatin, yayi wata magana ce, aw baqat dunyahu akhiratu, wanda ta halakar da duniyar shi da lahirar shi. Abinda Abu Hurairah ya ce kenan. Wa fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga hadisin Abu Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal abda, lalle bawan Allah, la yatakallamu bil kalima, yakan faɗi wani zance, min ridwanillahi, na abin da ya ƙunshi yarda Allah, la yulqi laha balan, ko damuwa ma bai yi akan ya faɗi hakan, amma kuma hakan Allah yana yarda da shi. Yarfa'uhu Allahu biha darajatin, ta wannan kalman da yi sai Allah ya ɗaga mai daraja bayan daraja, ma'ana sai Allah ya ɗaga mai darajoji. Wannan hakan na faruwa. Yana ganin shi ba komai yayi ba, amma kuma ya cika sharɗa dan yayi abun saboda Allah, bai abun dan riya ba, yayi abun da yake daidai, amma shi yana ganin me ma yayi, to sai Allah ya ɗaga mai daraja saboda wannan dalilin. Wa innal abda, kuma lalle bawa, la yatakallamu bil kalima, yakan faɗi magana ɗaya, min sakhatillah, na abin da ke kusa ta Allah, la yulqi laha balan, ko da ma bai zai ce kai da Allah mun da mun fa da muke ciki yanzu ka ƙyale mu dai kawai da kaga muna.
Yahwi biha fi jahannam, zai ta sulmaya, ma'ana zai ta nutsu, zai ta nutsewa cikin wutar jahannama ta sanadiyan wannan kalmar. Shi yasa kada a ma addinin musulunci izgilanci ko a ma addinin musulunci wasa, a ɗauki addinin musulunci abin wasa, ka kiyaye, ka kai da wannan. Duk wani wasa da za a yi, a yi shi a gefe can daban, kada a kawo wasa cikin addini. Wa inda Muslimin, ya zo cikin al-Musnad sahih, innal abda la yatakallamu bil kalima, bawa yakan furta magana, ma ya tabayyanu ma fiha, baya ko binciken abin da ke cikin wannan maganar da yake yi, yana faɗin ta kawai shaci faɗi san ran shi. Ya wi biha fin nari, yana ta nutsewa cikin wuta saboda wannan maganar da yayi. Ab'ada ma bainal mashriq wal maghribi, nutsewar da zai yi cikin wuta ya fi nisan abin da ke tsakanin gabas, farkon gabas da kuma ƙarshen yamma. Kenan wuta tana da zurfin da ya wuce haka. Zurfin wuta ya fi daga farkon gabas zuwa ƙarshen yamma, domin manzon Allah ya ce mafi nisan da ya wuce haka. Kaga ita jahannama zurfinta ya wuce haka. Kai, al'amarin akwai ban tsoro ba. Allah ya kare mu daga wannan bala'i. Wannan hadisi yana cikin Muslim. Wa inda Tirmidhi an annabi sallallahu alaihi wa sallam min hadisi Bilal ibn al-Harith al-Muzani. A wurin kuma al-Imam Tirmidhi daga wannan sahabi ya ce, inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah, ɗayan ku yakan yi magana, yakan furta magana ta yarda Allah, ma yadhunnu an tablugha ma balagat, baya zaton za ta isa inda ta isa. Yaktubu Allahu lahu ridwanahu ila yawmi yalqahu, Allah zai rubuta mai yarda da yayi da shi har zuwa ran da zai gamu da shi. Ma'ana kenan wannan maganar ta gadan mishi da yarda Allah, ta samu mishi da yarda Allah. Ita wannan maganar da yayi, bai zaci kuma cewa za ta kai hakan ba. Wa inna ahadakum, kuma lalle ɗayan ku la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah, zai iya yin magana wacce take fusata Allah, ma yadhunnu an tablugha ma balagat, baya tunanin cewa ta kai inda ta kai. Yaktubu Allahu alaihi biha sakhatahu ila yawmi yalqahu, Allah zai rubuta mai fushi da yayi da shi har zuwa ranar zai gamu da shi. Mun gane ko? Shi yasa kaga sai a kiyaye. Magana dai tana nufin kawai kuffa alaika hada, ka tsare wannan, ka kiyaye shi. Abin da yake nuna mana kenan. Wa kana Alqamatu yaqul, shi Alqama wannan almajirin Umar dan Khattab ne, shi Alqama ya kasance yana cewa kam min kalamin qad mana'ani hadithu Bilal ibn al-Harith. Wannan hadisin na Bilal ibn al-Harith, ban san iya zantukan da ya hana ni ba, sai na zamanto kawai ina jin tsoron yin magana. Ba komai ka gani sai kai magana kai ba. Ina irin wayannan wasu ma Allah yana tona musu asiri, dama shi ba ma masu karatu ba ne ba, amma wasu na magana da sunan malanta, sai a jiyar littafai a baya, duk abin da ya faru a wurin su zaka fara ji. Duk wata magana karama da babba sai ka ji a bakin su. Wani maganan ina ruwan kama a ciki. Mun fahimta ko? Kowace magana sai sun fito sun yi wannan magana. Kowane family sai sun shiga sun kutsa ciki. In gane ko? Wata magana ma bai san bacin cewa maganar nan daidai ce ba daidai ba ce ba, sai ya shiga ya kutsa ya yi magana. A gabe da abin yake ne. Irin su ma ni ban taba ganin su an buɗe littafi suna karantawa haka ba, sai dai sharhin me ake ce mishi ne, sai dai sharhin bayan labarai, sai dai su za ka ga suke yi irin wayan nan. Haka za ka yi ta gani, komai sai sun fito sun yi magana. Kuma yara ƙanana wanda shekarunsu bai kai ba, ba su gogu ba a rayuwa, ga dattawa ba za su bari dattawa su wakilci jama'a wajen faɗin abin da zai amfanar ba, ko wajen tsawatarwa ko wani abu mai kama da haka. Ga manya-manyan malamai sai su ‘yan karambani, ko shekara 40 ba su kai ba, su fito su yi ta karambani. To kai da ba kai ma shekara 40 ba, hankali ma bai ishe ka ba ma, ba ma ka da hankali, yaushe za ka fito a ce kai kake magana a madadin mutane?
A madadin malamai, abin da ya kamata, ai kamata yi su malamai ne sai su wakilta wani su ce to wannan zai magana da yawun mu. Abin da ake yi mu dai yanzu a tsari da muke tare da na gaba da mu na malamai, in abu ya tashi, in wanda ake so ne mu faɗi, ana son kowa da kowa ya faɗi, za a ci mana to da Allah kowa ya je a masallacin shi ya isar da sako don sako ya game. Za a yi wannan. In kuma irin wannan ne, ba za mu a kira taro mai girma ba, sai a sa wani ko kuma a yi taron amma ƙaramin taro, sai a ce to an zaɓi wane shi zai magana a madadinmu, zai wakilce mu, sai ya fito ya yi magana wacce za ka same ta babu katobara ciki, babu taɓargaza ciki. Shi yasa kuka ga cewa da mu tunda muna da na gaba, to ba komai ne daga mun gan shi ya fito kawai za mu kama magana ciki ba. Amma da zaran kawai abu ya fito kawai yana faruwa, da gaske ne ba da gaske ba ne, kawai zai fito. Ga AI nan, za a shirya magana ta AI, za a shirya magana na kanzan kurege, za a shirya magana ta masu neman followers su fito su turo magana a Facebook ko a TikTok. Wannan kai duk ba sani ya kamata duk kai wannan nazarin, baka tsaya ka tantance ka san me ba, kawai sai ka ji sun fito kawai sun fara magana. To duk irin wayannan abubuwan, wannan banna ce. To shi dai wannan sahabin ya ce wannan hadisin ya hana ni zantuka masu yawa. Akwai wani da kwanan nan muka kama shi. Kama da muka mishi, dama tun da yake magana da Hausa yake yi, to sai ya taho zai faɗi, ranan sai Allah ya kama shi zai karanta hadisi. Yana karanta jahilci shi bai sun ce, a Allah ya tona maka asiri, ashe dama ba cikin mu kake ba, mu ɗalibai da malamai ba ka cikin mu, karambani ne, shigowa kai sojan gona ne kai. Ya zo kalma ta ki fitowa, na ce Allah ya tona maka asiri, ai har sai da ne rubutu, na ce Allah ya tona maka asiri, yau mun gane ka. La ko layi dai ba kai ba, yana son zai karanta ya ki karantuwa, wasali ya ki zuwa, muka ce to mun gane ka, dama ba malami ba ne. To duk irin wannan su ne matsalolin da ake ciki. Allah madaukakin sarki ya kare. Ai zancen da za a yi ga jama'a na karantar da mutane bai dace da wanda yake wato me yake da suna mai lahani a ilimin shi ba. Mai lahani shi ne wanda yake bai kamar wasu malamai ne can da aka yi, sai aka yi tafsirin Jalalaini, sai aka yi shi aka yi wasali. Malaman nan suka ta faɗa suka ce za kowa zai zo tafsiri yanzu, duk jahilai ma za su fito tunda an yi ma tafsirin wasali. Ai haka za a bar shi a gani da waye da waye sai karanta, hakan za a bar shi. Me yasa za a yi wasali? Suka ta faɗa. Mun gane ai ko. To da irin haka ne. To littafi mara wasali shi ke tona asiri. Ta nan shi yasa na ce to dama malaman mu sun ce in dai kuna bi a hankali za ku gane ma, za ku san malami kuma za ku san malmala. Duk wanda ka san kaga cewa bai iya haɗa baki ko yana faɗin wasali ba daidai ba, to dama mun san kowa ya shi. To abinda dai shi wannan yake cewa kenan. Wa fi jami'i Tirmidhi, ya zo cikin jami'in Tirmidhi aidan har ila yau, min hadithi Anas radiyallahu anhu qala, daga hadisin Anas Allah ya da shi ya ce, tuwfiya rajulun min as-sahaba, wani mutum daga cikin sahabbai ya rasu. Fa qala rajulun, sai wani mutum shi ma a cikin sahabban yake, sai ya ce, abshir bil janna, albushirinka aljanna. Mun gane ko? Ma'ana yake faɗa kenan, wani shi kenan shi sai mun taho, shi kenan shi aljanna ne kai tsaye. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, awala tadri, ko dai baka sani ba, la'allahu takallama fima la yu'nihi aw bakhila bima la yanqusu. Gane ko? Nan kamata ya ce fima la ya'anihi. La'allahu takallama, ta dai iya yiwa yayi magana ne fi ma la ya'anihi, cikin abin da bai shafe shi ba, aw bakhila, ko kuma yayi rowa, bima la yanqusu, da abin da ba zai tauye shi ba. Qala, sai ya ce hadithun hasan, wannan hadisi ne wato hasan, amma hadisin bai tabbata ba saboda akwai inqita. Ma'ana kenan akwai wani mutum da ake ce mishi al-A'mash. Shi al-A'mash ɗin nan wato bai yi ruwaya wurin Anas ba. Al-A'mash ɗin nan tabi'i ne, ya riski Anas amma bai yi ruwaya wurin shi ba.
Akwai wanda ya ji daga gare shi. To a can a cikin littafin Jami'u Tirmidhi din sai kawai aka ci anil A'mash an Anas, daga A'mash daga Anas. To ina wanda ya ji a wurin shi? Tunda ya saraya, to hadisin na da rauni sakamakon wannan sarayan wanda A'mash ya kamata ya ji a wurin shi bai faɗi ba. To kuma yana da wani abu da ake ce mishi tadlis. Tadlis shine mutum da gangan sai ya cire wani sai ya faɗi na gaban shi. To yana da wannan shi. Wa fi lafzin, a wani lafazi, inna gulaman istashhada yawm Uhud, wani yaro ya mutu a wurin yaƙi ranar Uhud. Wa wujida ala batnihi sakhra marbutatun min al-ju'a, sai aka tadda wani falalan dutse da aka daure a cikin shi, ko in ce da ya daure a cikin shi, min al-ju'i, saboda yunwa. Idan yunwa ta maka yawa, ka samu wani ɗan falalan dutse ka ɗaure, to zai daɗe ka da ƙarfin iya tafiya da kuma motsi da sauran abubuwa. Ma'ana wannan nauyin nashi zai taimake ka ta wajen iya abubuwa. Haka abu yake in ka ɗaure a ciki. In gane ko? Mu da yake yanzu yan gata ne, ba mu san yunwa ba, shi yasa wa'annan abubuwan ba mu san su ba. Allah kuma ya tsare mu da ita.
Amin. Amin. Amin.
Famasahat ummu turaba an wajihi, sai mahaifiyar shi ta share wato ƙasa ko turbaya da ke fuskan shi. Wa qala, sai mahaifiyar shi ce, hani allaka ya bunayya aljanna, wato ya kai ɗana, ina taya ka farin cikin da aljanna da ta tabbata gare ka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, wa ma yudriki, me ya sanar da ke haka? Ina da masaniya. La'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'nihi wa yamna'u ma la yadurruhu. Ta iya yiwuwa fa yana yin maganan abin da bai kamace shi ba, yana kutsawa yayi wannan maganan, kuma abin da yake ba zai cutar da shi ba ya hana. Mun gane ko? Akwai abin da ya kamata ya bayar bai bayar ba, amma kuma ke kin zo ki mai shaida da aljanna. To shi yasa kenan al-Imam al-Bukhari yayi babu yake cewa babun la yuqalu fulanun min ahli aljanna, babi ba a ce ma wani dan aljanna ne, ba a faɗi sai wanda manzon Allah ya ce yan aljanna ne, su 10 nan da wasu kuma da ya faɗi ya ce yan aljanna ne. Amma ba wani ba zai mutu ka ce dan aljanna ba kai tsaye.
Sai dai kyakkyawan zato ke.
Yau dai sai da kyautata zato, saboda kana ma Allah shi shigi kenan. Mun fahimta ai ko? Kana ma Allah shi shigi kenan. Saboda haka rahamar Allah tana da faɗi, muna mishi fata Allah ya sada shi da ita.
Amin.
Mai laifi ne shi, to rahamar Allah tana da faɗi, muna mishi fatan Allah ya sada ita. Duk ƙiyayyarka da mutum ba za ka yi fatan a gobe kiyama a ce ba aljanna ya yi ba, sai waɗannan da Allah ya ce ba can suka yi ba, wannan kai kuma ba ka da iko na ka ce dan me, dan Allah ba a ce mishi dan me.
Gaskiya.
Mun fahimta ai ko? Duk zalunci yanzu kai kana ganin za ka iya, in banda dai sharri da ake mana, kana ganin za ka iya a tafasa ruwan zafi ko a shirya wuta sai a ce to ga kiristoci ko ga arna duk ka jefa su ciki, me ya amfanin su tunda su ba musulmi ne? Ba za mu iya yin wannan ba, ba za mu iya ba ko? Amma ubangijinmu zai yi haka a gobe kiyama, haka ya faɗi, haka ya faɗi zai yi. Shi yasa muke kiransu muke cewa to ku taho ku musulunta. Mun fahimta ai ko? Ke cewa ku taho ku musulunta saboda ji muku tsoro da muke a gobe kiyama. Kaga mu sai ba a ba mu daman cewa mu tilasta mutum sai ya shiga addini ba, mu dai kira shi mu sanar da shi duk abin da ya kamata kamar yadda Allah ya sanar da mu. In sun karɓa fa lillahi alhamdu, in ba su karɓa ba wannan tsakanin su da Allah. Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi.
Amin.
Fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Hurairah ta yarfa'uhu, daga hadisin Abu Hurairah, amma magana ba ta tsaya akan shi ba, ya kai ta ga Annabi. Yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, ranar da take an riga an tafi kenan ba dawowa, to falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alheri ko ya shiru. In dai ka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to in za ka faɗi magana ka faɗi alheri ko ka shiru.
Wa fi lafdhin Muslim, a wani lafazin na Muslim, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fa idha shahida amran falyatakallam bi khairin aw liyaskut. Wanda ya kasance yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe, idan ya ga wani al'amari to ya faɗi alheri ko kuma ya kame bakin shi shiru. Wa zakara Tirmidhi bi isnadin sahihin anhu sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam Tirmidhi ya faɗi da isnadi wanda yake ingantacce. Mun gane ko? Ya zo cikin Musnad Ahmad da kuma Sunan Tirmidhi cewa min husni islamil mar'i, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ani, duk abin da bai shafe ka ba ka rabu da shi. Amma ma'ana kenan duk abin da ba zai amfane ka ba ka rabu da shi. Mun gane ai ko? Duk abin da ba zai maka amfani ba wajen sanin shi ko rashin sanin shi, to kawai ka rabu da shi. Kamar yanzu ka ga mutum sai ka ce mishi, wannan matanka nawa? Kaga wannan ba zai maka amfani ba, kawai ka rabu da wannan tambayar. In gane ai ko? Ko ka sa ko wani ka gan shi ka ce, yanzu mahaifinku da Allah yana da mace fiye da ɗaya ne, kuma a gidan lafiya lau babu matsala? Dan muna samun labarin duk gidaje da akwai matsaloli, amma ku lafiya kuke zaune? Kaga wannan amfanin me zai maka? In gane ko? In dai kama ba balaraban ƙauye ba ne ba, irin tambayan da larabawan ƙauye ke mana kenan. Sai tambaye ka ce, yanzu a gidanku mahaifinku mace ɗaya aura ko ta wuce ɗaya, kuma duk kuna zaune lafiya? Kaga balaraban ƙauye ke. Mun gane ko? To kaga ba bai da amfani wannan na ka sani. In gane ko? Ko kuma wani mun ji an ce kai aikin albashi kake, da Allah nawa ake biyan ka ne a wata? Kuma nawa ne ake cire maka? A NHIS ne ake cewa, kuma nawa ne ake maka kaza da ita maka wannan tambayoyin. To in ka sani, amfanin me zai maka? In gane ko? A gabe da amfani. To akwai da ire-iren wayannan tambayoyin. Ko kuma wani yanzu yaya kake fama da 'ya'yanka? Ka san 'ya'ya yanzu ne su lalace, yaya kai dai naka lafiya lau suke ko? To duk ina ruwanka a ciki? To duk kaga wannan abu bai wannan ba. In gane ai ko? Ma'ana kenan tsegumi, kaga tsegumi ne kenan ba a su ko? Irin tsegumi da bincike na abubuwa. Kaga su ne, kaga ba su da amfani. In gane ai ko? Allah ya kare mu. Wa an Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu qala, daga Sufyan nan Abdullahi al-Thaqafi Allah ya dashi ya ce, qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Ya manzon Allah, ka faɗi min wani zance cikin musulunci ba zan tambayi wani ba bayan kai. In ka sanar da ni wannan zance shike nan na yi ruku da shi. Qala, sai manzon Allah ya ce mishi, qul, ka ce, amantu billahi, na yi imani da kadaita Allah wajen komai, kadaita Allah wajen ayyukan shi, kadaita Allah wajen halittar shi, kadaita Allah wajen wato sarrafa bayi, kadaita Allah wajen mulkin shi, kadaita Allah wajen rayarwa da kashewa, kadaita Allah wajen wato ibada da ya cancanta da a yi mishi, kadaita Allah wajen sunayen shi da sifofin shi. Ma'ana na yi imani da Allah. Ya ce in ka faɗa haka, sun mastaƙim, sannan kuma ka tsayu kan addini, duk abin da ya tabbata na addini ka yi gwargwadon iko. Ƙala, sai ya ce, ƙultu ya Rasulullahi, na ce ya manzan Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya? Ya manzan Allah, menene abin da yafi ban tsoro da kake ji min, abin da kake ji min tsoro ka in fada ciki na bala'i? Ya ce da manzan Allah, da ya gaya manzan Allah, fa akhadha bi lisani nafsihi, sai manzan Allah ya haka, ya riƙe harshen shi. Sun makala, sai ya ce mishi, haza, wannan shine abin da na fi ji maka tsoro. Saboda haka ya rage naka yanzu, kai ka san yadda za ka yi. Mun gane ai ko? Wal hadithu sahih, hadisin kuma ya tabbata. Mun gane ko? Mana hadisin ta yana cikin Muslim. Wa an Ummi Habibata zawjin Nabiy sallallahu alaihi wa sallam an Nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Ummu Habiba, ita ce diyar Abu Sufyan, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu kalam ibni adama alaihi, duk maganan da ɗan adam ke yi tana nan ta faɗa kan shi. La lahu, ba wai dan amfanin kanshi ba ne ba. Duk abin da ka san mutum yake faɗi to yana nan yana bibiyar shi. Illa amrun bi ma'rufin, abin da kawai ba za a ce ya zame maka jangon ba, sai in kayi horo da sanannen aiki a musulunci, ka ce a yi wani abun da ba a yi kuma wannan abun na da kyau. Au nahyun an munkarin, ko kuma kaga wani abun da yake mara kyau ka hana a yi. Au zikirillahi azza wa jalla, ko kuma kake ambatan Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kawai su ne kuɓuta. Amma bacin nan sai kuma wa'azi, shi ma shine kuɓuta, ta inda zaka sa a yi ka kuma hana a yi. To bacin nan duk wani abun da ka gani sai an bincike ka na abubuwan da ka faɗi, labari da kake bayarwa ka zo ka faɗi sai an bincike ka. Idan labarin nan ƙarya ne, ai an ce maka inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jinka da ganinka da zuciyarka duk sai an maka tambaya akan su. Kakka faɗa abin da baka da sani, da abin da baka da ilimi kakka kusa ka faɗi a ciki, ka yi bincike. Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ba ku sani ba ku tambayi wanda suka sani. Da an yi bayani. Gane ku? Qala at-Tirmidhi wa hadithun hasan. Al-Imam at-Tirmidhi ce wannan hadisi ne wato hasan. Mun gane ko? Wa in kana da wannan hadisin hadisi ne da'if. Me dalili? Min riwayat Muhammad bin Yazid bin Khunais an Ummi Salih wa hiya majhula. Ita ce ba a san kowaye ba da ya ruwaya a wurinta. Ita Ummu Salih wato majhula ce, ba a santa ba a ɓangaren ilimin hadisi. Akwai majhulul aini, akwai majhulul hal. To ita ba a san wace ce ba ita, da wa da waye ruwaya a wurinta, kuma mai malamai suka ce wajen wato abin da yake nuni game da yadda da iliminta da kuma yadda da addininta, wanda irin shi ne ake ce mathiqa. To shine ta nan ne inda matsalar take nan, sai hadisin ya zama da rauni ta wannan haka ɗin. Gane ko? Za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah ko? Za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka faɗi shi daidai a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Wannan muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.